Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Sai dai ku ji irin kiranye-kiranyen da ƙasar ta Nijar take yi wa ƙasar ta Rasha. To dai alhamdulillah, nesa ya zo kusa, domin dai jakadan ƙasar ta Rasha mazaunin ƙasar ta Nijar ya gana da Muhammadu Lamine Zeine a ƙasar ta Nijar domin ƙara hulɗa da kuma ƙara dangon dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, wato Nijar da kuma Rasha. Sai dai ku ji cikakkun rahotannin. Haka kuma dai zalika, masu sauraro, za dai ku ji yadda 'yan ta'adda tare da taimakon wasu daga ƙasashen waje, wanda har yanzu dai ba san ko su waye ba, suka ba da gudunmawa gurin murƙushe jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar sama da mutum 29. Inda gwamnatin ƙasar ta sanar da kwanaki 3 a matsayin zaman makoki da kuma ranar takaici. Haka dai zariya kuma da zai ku ji irin gagarumin nasarar da kuma sojojin ƙasar ta Nijar suka samu wurin kashe wasu 'yan tada ƙayan baya waɗanda suke son ganin ƙasar ta Nijar ta faɗa hannun ta'addanci. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A dai cikakkun rahotannin. An ayyana makonnin kwana 3 bayan 'yan bindiga sun kashe sojojin Nijar sama da 29. Ma'aikatan tsaron Nijar ta ce 'yan ta'adda fiye da 100 ne suka kai wa dakarun hari akan iyakar ƙasar da Mali, kuma sun samu tallafin ƙwararru na ƙasashen waje. 'Yan bindiga da ke kirarin jihadi sun kashe sojojin Nijar 29 a wani hari da suka kai musu akan iyakar ƙasar da Mali, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayyana ranar Litinin da daddare. Wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar, wadda aka karanta a gidan talabijin na ƙasar, ta ce 'yan ta'adda fiye da 100 sun yi amfani da abubuwan fashewa da motoci masu harba makamai masu linzami wajen kai hari kan sojojin ƙasar ta Nijar. Sojoji biyu sun ji munanan raunuka kuma an kashe 10 'yan ta'adda a wannan ɓarin wutan. Sai dai kuma duk da haka sai da 'yan ta'addan suka kashe sojojin ƙasar ta Nijar, wanda abin da bai daɗi ba game da kuma tar da Allah wadai. Rundunar sojan ƙasar ta ayyana zaman makokin kwanaki 3 bayan faruwar lamarin. Lamarin dai ya faru ne a yayin da sojojin suka kai farmaki da zumar murƙushe barazanar da 'yan ƙungiyar Islamic State suke yi a yankin, a cewar ma'aikatan tsaron ƙasar ta Nijar. An saurari hirarrakin da 'yan ta'addar suke yi ta waya kuma an tilasta musu janyewa daga yankin, a cewar ma'aikatar tsaron, tana mai ƙarawa da cewa maharan sun samu tallafin ƙwararru na ƙasashen waje, ko da yake ba ta yi ƙarin haske kan abin da take nufi ba. Yankin Sahel ya kwashe fiye da shekara 10 yana fama da hararen 'yan ta'adda wanda aka fara a Mali tun a shekara ta 2012, kuma kawo yanzu makwabtaka wato Nijar da Burkina Faso a shekara ta 2015. 'Yan ta'adda da ke da alaƙa da ƙungiyar Islamic State da kuma na Al-Qaeda suna yawan kai har-hare a yankunan da ke kan iyakan Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Irin wannan harare ne suka sa sojoji suka yi juyin mulki a ƙasashen uku, Mali, Burkina Faso da kuma Nijar. Na baya-bayan nan shine dai na jamhuriyar Nijar, inda sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a watan Yulin da ya gabata. A watan Agusta masu kirarin jihadi sun kashe akalla sojoji 17 na Nijar, sannan suka jikkata kusan 20 a harin da suka kai garuruwan da ke kan iyakar ƙasar da Burkina Faso. Dabannin al'umma dai sun yi tir da Allah wadai da irin yadda ake zargin cewa tabbas akwai haɗin bakin wasu ƙasashen waje a gurin irin ta'addancin da ke faruwa a ƙasar ta Nijar wanda yake ci yake ƙarewa, musamman ma dai a 'yan kwanakin nan jim kaɗan dai bayan da sojojin suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Tun daga nan dai ta'addanci a ƙasar ta Nijar za mu ce dai ya ƙara tsamari, duk da irin gagarumin ƙoƙarin da sojojin suke yi domin tabbatar da zaman lafiya a yankin Sahel da kuma ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Kuma kazalika al'umma sun tabbatar da cewa Janar Tchiani zai iya aiwatar da mulkin ƙasar ta Nijar, duk da dai ana bin sa rubuta da ƙulli da kuma ƙulle-ƙulle gami da munafurcin da wasu ƙasashen waje suke ci gaba da ƙulla masa. Domin a halin da ake ciki da yanzu dai al'umma dai sun fara bawa Janar Abdurrahman Tchiani goyon baya, musamman ma dai 'yan kasuwa mazauna ƙasar ta Nijar. A wani bidiyo da Tchiani ya yi yayin da ya yi wa 'yan kasuwa, ya yi kira ga 'yan kasuwa da a rage farashin kayan abinci, haka zalika a rage kayan abinci domin al'ummar ƙasar ta Nijar su wadata da samun abinci ba tare da an horar da su da yunwa da kuma ƙaurace irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS suka kakkaɓa musu ba. Sai dai kiran da shugaban ƙasar Janar Tchiani ya yi wa 'yan kasuwa na rage farashin kayan abinci ya samu karɓuwa gurin 'yan kasuwan, Ganin yadda 'yan kasuwar suka fara karya farashin shinkafa ƙasa da kwana 2 da kiran na shugaban ƙasar wato Abdurrahman Tchiani, ana sa rai su ma sauran manyan 'yan kasuwa na Nijar za su bi sahun wajen karya farashin saboda sauƙaƙawa al'ummar ƙasar ta Nijar. Wannan dai shine yake ƙara nuna al'ummar Nijar akan cewa tabbas suna tare da Abdurrahman Tchiani, kuma kazalika suna goyon bayan mulkin soji a ƙasar ta Nijar. Duba da irin yadda Abdurrahman Tchiani kira kawai ya yi, amma sai kuma 'yan kasuwa suka amsa kira, suka fara mara masa baya domin ganin an ciyar da ƙasar ta Nijar zuwa gaba. Sai dai kuma alhamdulillah, irin kiranye-kiranyen da al'ummar ƙasar ta Nijar suka jima suna yi wa ƙasar ta Rasha da ta kawo musu ɗauki, kuma kazalika da su haɗa hannu domin ciyar da ƙasar gaba. A halin da ake ciki dai, tun bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, jakadan ƙasar ta Rasha ya gana da Firayim Ministan ƙasar ta Nijar Muhammadu Lamine Zeine, yayin da jakadan ya gana da Ali Lamine Zeine a nan ƙasar ta Nijar. Dabannin al'umma dai suna ta ƙara nuna jin daɗi da kuma ƙara nuna wa Janar Abdurrahman Tchiani cewa tabbas fa suna goyon bayansa, duba da irin gagarumin gudunmawar da yake ba wa al'ummar ƙasar ta Nijar. Duk da dai ba wani bai fi wata 3 kacal da fara shugabancin ƙasar ta Nijar ba, amma al'ummar ƙasar ta Nijar da dama sun bayyana akan cewa sun fara ganin sauyi da dama. Yayin da jamhuriyar Nijar an cire wa 'yan kasuwa kaso 25 na kuɗin fiton kayan masarufi domin rage raɗaɗin tsadar rayuwa ga jama'a sakamakon takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa ma ƙasar ta Nijar bayan da sojoji suka yi juyin mulki a ƙasar. Game da kwanaki 3 da aka ware a ƙasar ta Nijar domin zaman makoki, Algeria makwabciyar Nijar mai faɗa a ji ta bayyana a ranar Litinin cewa shugabanni a Yamai sun amince da tayin shiga tsakani a tattaunawar miƙa mulki hannun gwamnatin fararen hula. Sa'o'i kaɗan bayan haka, ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta nuna cewa akwai hukumomin Nijar da za su yi bincike tayin shiga tsakani na Algeria lokacin miƙa mulki. Shugaban sojojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani a baya ya ce za su miƙa mulki hannun gwamnatin fararen hula a cikin shekara 3. A cikin watan Agusta ne Algeria ta ba da shawarar miƙa mulki hannun fararen hula a cikin wata 6 ƙarƙashin jagorancin wani mutum da dukkan ɓangarorin siyasar ƙasar suka amince da shi. Hukumomin birnin Algeria ba su ambaci takamaiman lokacin ba a cikin sanarwar da suka fitar a ranar Litinin, amma sun ce ministan harkokin wajen ƙasar Ahmad Attaf zai ziyarci Yamai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da nufin ƙaddamar da tattaunawa da dukkan masu ruwa da tsaki. Martanin da suka mayar, shugabannin sojojin Nijar sun ce za a yanke shawarar tsawon lokacin miƙa mulki ne ta hanyar wata majalisa da suka kira dandalin 'yan ƙasar da za ta ƙunshi kowa da kowa. Tun bayan juyin mulkin Nijar, hamɓararren Bazoum na tsare a gidansa na shugaban ƙasa tare da matarsa da ɗansa. A ranar Litinin lauyoyinsa sun ce sun shigar da ƙara a kan shugabannin juyin mulkin domin ganin an sako Muhammadu Bazoum tare kuma da dawo masa kan karagar mulki. Shin masu sauraro, kuna fatan Bazoum ya dawo ya ci gaba da mulkin ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a, kun fi son dai Janar Abdurrahman Tchiani ƙarƙashin jagorancin sojoji su ci gaba da jan ragamar mulkin ƙasar ta Nijar?